A channel DTT 142 da DTH 414.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni zan gabatar da wannan shiri a wannan safiya ta Juma'a 18 ga watan Rabiu Sani shekara ta 1446, wanda kuma daidai da 18 ga watan Oktobar shekarar 2024 miladiya. A cikin shirin kuma kai tsaye yana tare da Malam Abdulfatah Adediran, wanda masani ne a harshen Hausa, da za mu bibiyi tarihin harshen da dangantakar shi da sauran harsuna amma da karin magana. Malam Abdulrahman, Malam Abdulfatah Adediran, muna maka barka da shigo a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye.
Barka ka jama'a, assalamu alaikum.
To kai tsaye Malam Abdulfatah, za mu je ga batun harshen Hausa. Ko za mu iya jin takaitaccen tarihin shi harshen Hausa?
Takaitaccen tarihin harshen Hausa ya kasu kusan kashi uku. Usulin Hausa. Wasu masanan marubutan sun nuna kan cewar da Hausawa da Yarbawa daga can ƙasar Masar har zuwa Saudi suka taho. Suka taho cirani suka zo har nan ƙasar Najeriya. To shi yasa ake ce musu Hausawa da kuma Yarbawa. Yana dangantaka da Larabawa ta wannan fannin. Na biyu kuma shine kan cewar su Hausawan, usulin Hausawa maguzawa ne. Amma zuwan shi wannan Bayajidda, wani ɗan sarki, ɗan sarkin ƙasar Bagadaza, wato a ƙasar Iraki a yanzu. Ya taho ya balaguro har ya zo ƙasar Kano, amma kayan ya zo ƙasar Daura, amma kayan ya zo ƙasar Daura ya yada zango a Kanem Borno Empire na wannan lokacin. A nan kuma shi sarkin ya ba shi ɗiyarsa ya aura. To ɗiyar tana da ciki, ya taho da ita, sai sake yada zango a Hadeja. To a nan Hadeja inda ya yada zango, sai ga ya kamata ya ci gaba da tafiyarsa, amma kuma matar tana da juna biyu kuma ta kusan haihuwa. Saboda haka sai bata a nan garin Hadeja, sai ta haifar mai yaro wanda ake kira Biram. Daga nan kafin ma ta haihu din ya ci gaba ya je da ƙasar Kano har ƙasar Daura. Da ya isa cikin garin Daura, sai tarar mutane suna cikin wani halin lahaula, ba samun ruwa sai ran Juma'a, domin akwai wani maciji wanda ke a wannan rijiya, rijiyar kuma guda ɗaya ne a nan ƙasar Daura, ana kiran wannan rijiyar Kasugu Well. To saboda Eh, rijiyar Kasugu.
Rijiyar Kusugu.
Saboda haka sai nemi iso da ita sarauniya Magajiya Daurama. Sai ya yi alkawarin cewar idan aka ba shi izini zai maganin abin lamarin. Aka isar da shi nan wannan rijiyar Kusugu din, sai fidda takobinsa ya zura kamar guga. Yana zura guga, macijin ya biyo wannan gugai da nihin ya kassara shi. Nan take ya kashe macijin. To ganin wannan bajintar, sai ita Magajiya Daurama ta yarda da kanta, ta ce mashi ya aure ta. Ya aure ta, suka haifi yaro. Wannan yaron ne aka ce shi kuma ya hayayyafa, aka samar da Hausa Bakwai. Amma har ila yau ana cikin haka, shi Bayajidda ɗin kuma ya nemi yar aikin ko kuma yar aikar ita Sarauniya Daurama.
Sarauniya.
Ita ma ta samu ta haifar mashi ɗa guda.
To da ran ita sarauniya din ya aure ita?
Ba da son ranta ba, ka san abunka da namiji. Kafin ma ka ankara, ita bata ma san ita mai aikin nata tana da juna biyu ba. Da an ka tambaye ta, kamar yadda tarihi nuna, sai ta nuna kan cewar lalle shi wannan Bayajiddan ne yake da Wannan cikin na oke ya samu alaƙa da ita. To yaran da shi wannan yaran da ita baiwar Sarauniya Daurama ta haifa su ne ake cima Banza Bakwai. To kaga kuma har ila yau akwai wani tarihin kuma da ya nuna kan cewar tun ma kafin tahowar ko kuma isowar Turawa na ƙasar Turai, wato renon, wato mutanen Ingila kenan, a ƙasar Hausa, Girkawa su suka fara isowa ƙasar Hausa, musamman Kano. Har aka samu ana akwai rubuce-rubucen da aka yi da harshen Girkawa, yana nan a gidan tarihi a garin London. To shi kuma wannan sai aka samu Barbushe, wanda yake shi ya yi yawon duniya, ya yi yawon buɗe ido, ya yi kowannen su buɗe ido kuma da alaƙa da ƙasar Turai. Sai ya zo da ya samu mutanen suna bautan gumaka da sauransu, shi ma yana bautan gumakan ne kamar yadda tarihi ya nuna, amma sai ya dan sarrafa abubuwan, ya dan caccanza abubuwan da ya kamata yake ganin sun kamata, ya zanna a nan Kano din. To a kamar yadda tarihi ya nuna, a cikin karni na 14 ƙasar Kano, wato cikin garin Kano, ta yi tasiri a duk faɗin duniya saboda kasuwanci, noma, aikin dukanci da kuma sauransu. To amma wanda aka fi baiwa fifiko a cikin tarihi shine zuwan shi Bayajidda a Daura, garin Daura, har ya auri Daurama, aka haifi yaro Biram.
To shi Bayajidda ko da ya zo yana magana da Hausa ne ko yana magana da Larabci?
Yana magana da Larabci ne kamar yadda aka faɗa. To amma cikin za ka samu cikin ma'aikatan ita Sarauniya Daurama akwai waɗanda suke jin Larabcin, ko da yake ba sosai ba, amma suke ta fassara mata ya adadi har aka samu suka haihu.
To kamar da ka bayyana cewar wajen shimfiɗa bayanin da ka yi da Hausawa da Yarbawa sun taho daga ƙasar Masar. Kuma ka bayyana cewar Hausawa da asalinsu Maguzawa ne. Maguzawa kuma an san su a ƙasar Hausa ta Arewa. Ya abin yake?
Eh, kamar da na faɗa, ka san tarihi ko ne da yadda yake zuwa. To amma asalin gaskiya ana ganin, ana kyautata zaton kan cewar usulin Hausa shine Maguzawa. Gaskiyar magana kenan. Ko da shi ma Bayajidda ya zo, ai ya riski mutane, ya riske su da addinansu, su ma bautan gumaka suke da abubuwa da ya makamantansu.
To amma akwai tarihin da ya zo cewa kamar da Hausawa ɗin da Yarbawa asalin sun hito daga wani yanki na Masar?
Eh, to duk abubuwan da ya kame kame ne, ko ba gaskiya ba. Amma kamar da wasu marubuta tarihi sun nuna kan cewar da Yarbawa da Hausawa duk jikokin Sarki Lamarudu ne. Lamarudu kuma sarki ne a can ƙasar Masar a da, a zamanin da. Cewar me suna a cikin balaguransu ne, yawon buɗe ido shine har suka tsinci kansu a wuraren da suka tsinci kansu, kamar yadda tarihi ya nuna.
To kamar su Yarbawa akwai tarihi da ke nuna cewa wai daga kamar a ce Yal Arab, su ma ana cewa asalin su Larabawa ne, amma ko bayan da lokacin addinin Musulunci zo, sai shi Odudu ya ƙi karɓa addinin Musulunci, mafari kenan, sai suka yanke, suka bar ƙasashen Larabawa.
Tabbas da kwai wannan tarihin. Akwai tarihin da ya nuna kan cewar su shi Oduduwa ya ƙi ba da kai ga addinin Islam, addinin Musulunci. Saboda haka sai ce shi sai ware kansa, ya je har can ƙasar Ile-Ife. Yana zuwa ƙasar Ile-Ife kuma ya tarar da ƙasar garin duk ruwa ne, kamar yadda aka waɗi, akasari kusan rabinsa ruwa ne. Sai ya baza, kasan wanda duk wannan kame ne dai, ba wanda ke da tabbacin magana. Sai ya baza ƙasa, ya dan samu aka gina wasu fada. Daga nan Mutane suka fara taruwa, wasu ma daga wasu garuruwa na kusa da Ile-Ife ɗin suka shigo garin Ile-Ife, suka kafa Ile-Ife. To, magana kenan kamar almisali. Kuma haka zalika akwai tarihin da ya nuna kan cewar Nufawa ma daga ƙasar Yarbawa suka taso. Shi yasa zaka ga akasari kusan kashi 75 cikin 100 na Nufawa suna jin Yarbanci kuma suna yin Yarbanci.
Kuma suna yin yaren su na Nufe ɗin.
Na su ma.
To kamar ya dangantaka tsakanin harshe da harshe, ake samun dangantaka tsakanin wani harshe zuwa wani harshe ta wajen magana?
Dangantaka akan samu dangantaka tsakanin harsuna daban-daban bisa yawon buɗe ido, yawon shaƙatawa da kuma musamman cinikayya tsakanin juna. Domin me? Ba yadda za ka yi ka yi cinikayya da mutum baka san komai game da yarensa ba, ko da ɗan kaɗan ne kalilan.
Za ka fahimci.
Na za ka fahimta don ku fahimci juna, komai ya ta daidai.
To kamar ya aron kalmomi yake a tsakanin harshe da harshe? Don a da bincike za a ga wannan yare ya aro wannan kalma cikin wannan yare, wannan har ma ana cewa yare bai bunƙasa sai ya yi aron kalma daga wani yare zuwa wani yare.
Na Zahir, ai ba Hausa kaɗai ba, har Turancin ma yawancin wasu kalmomin ma daga Turanci, a cikin yaren Turanci daga Portuguese aka ɗauko su, ko kuma Faransa da Latin da sauransu. To haka zalika Hausa ita ma ba bata baya ba, saboda wannan aron kalmomin nan ya biyo ne bayan dangantaka da cuɗanya da mutanen ƙasashe daban-daban a faɗin duniya. Alal misali, kamar fitila, ai fitila ba Hausa ba ne ba, usalinsa Larabci ne. Ajami ba Hausa ba ne ba, Larabci ne, da dai sauransu.
Akwai kalmomi da yawa.
Akwai kalmomi da yawa waɗanda suke ko daga cikin Yarbanci aka tsamo su, ko Larabci da dai sauransu.
To kamar kana jin harshen Yarbanci, shi ma waɗanne kalmomi ne za ka iya cewa yaren ya aro daga cikin wasu yaruka, kamar ko harshen Hausa ko na Turanci ko na Larabci?
Da kwai da dama. Al misali, Yarbanci ya aro kamar hula daga harshen Hausa, sai amma sai suka sauya shi zuwa fila. Asalinsa daga Yaren Hausa ne hula.
Hausa.
Da akwai da dama waɗanda suke ba zan iya tunawa ba a halin yanzu.
To kamar shi ma harshen Turanci yana aro daga wasu yarukan?
Eh, sosai, kamar yadda na faɗi, harshen Hausa yana, harshen Turanci yana arowa daga yaren Portuguese, daga yaren Girka, daga yaren Faransa da dai sauran har yaren Larabci.
To kamar me ke matsayin karin magana a cikin harshe, ko menene manufar karin magana a cikin harshe?
Wato shi karin magana Hausa ne a dunkule wanda yake akan amfani da shi wala don gargaɗi, wala don a mutum nasiha da dai sauransu.
Ankararwa.
Kuma akan yi amfani da shi a madadin kamar hannunka mai sanda, akan hannunka mai sanda don a gyara mutum abin da ya yi bai kamata ba, amma ba lalle sai an fito hili an haɗa bai na jama'a ba. A cikin jama'a in mutum ya yi abin da bai kamata ba, ana iya dan zakula karin magana guda wanda ya dace da wannan yanayin, a faɗa mara magana a dunkule, wanda yake in ba shi ba waɗanda suke tare da shi ba za su fahimta cewar da shi ake ba.
To kamar yaya waɗannan irin karin magana za ka iya zayyano mu da kuma ma'anoninsu?
To, karin magana suna nan bilahadin, tunda akalla wanda na tanada na fara bincike, wasu kuma akwai wanda suke na ƙirƙiro da karan kaina. Amma na fara bincike kan karin magana kusan yau kusan shekara 45 kenan. Kuma na da jimlar su kusan 3,000 da wani abi.
Waɗanda ka ƙayyade.
Wanda na abin nan na shirya kuma na rubuta.
Ka fitar da ma'anoninsu.
Na fitar da ma'anoninsu. Alal misali, a ce samu ya fi iyawa hawan dokin ɗan maciji. Kaga shi dai maciji bai da hannu, bai da ƙafa. To ta yaya aka yi ya samu har ya hau kan doki? To wato ana nufin kan cewar Ai ba lallai komai ka samu ba iyawarka ba ne ba, da taimakon Allah ne. In ban da taimakon Allah, ai maciji ya taya za a ya hau harkan ya tsalle Harkan doki har ya tafiya.
Ya tsalle sama har ya hau doki. Shi da aka sani kwance ƙasa.
Yawa, shi da aka sani rarrahe yake a ƙasa. Kaga kamar alal misali a ce mai rawan kai baya da girgire.
Mai rawar kai.
Eh, mai rawan kai baya da girgire.
Bai da girgire.
Eh, wato ka saki kamar faranti kana ɗauke da shi kana tafiya ko kuma kana gudu kuma bai faɗi ba.
ɗora kanka.
Muddin kana da rawan kai ba zai tsaya ba, don rawan kan ba zai bashe tsaya ba.
To amma me hakan ke nihi? Ka san za mu iya ce wannan kalmar ce dunkule.
Na'am, kalma ce a dunkule. Wato abin da ake nufi a nan shine kan cewar mutum ya san iyakan bai wanda Allah ya bashi, kada ya wuce gona da iri. Kaga tunda shi mai rawan kai ya san lalle yana da rawan kai, kuma ba yadda za a yi ya girgire ya bar faranti a kansa ko na mintoci kaɗan, ko kuma yana tafiya da shi ba tare da ya riƙa ba. Kaga kamar alal misali kuma a ce ba ta sakuwa wai bindiga a ruwa. Shi ma haka zalika kusan tafiyansu guda da wannan mai rawan kai baya da girgire, tunda bindiga dai an san baya ƙaunar ruwa, kuma baya da za ka sabula shi ka halba cikin ruwa.
To amma wannan kamar ma'ana za a iya cewa mutum in da kai abin da bai amince da shi ba, da mafi yawanci na jihar Hausa ana kawo in an haɗa abin da ba su yarda da shi ba ko ba zai yi ba, za ka san ce to ba ta sabuwa.
Eh, ba ta sabuwa ya sosai kam. Don me? Don hankali baya ɗauka. So saboda haka baya da za a na Sosai, zahir zahir.
Inda hankali bai ɗauka sai aka alaƙanta. To sai wasu.
Kamar a ce mai rububban haƙori yana taunan ƙashi, dole bi a hankali.
Mai rubabban haƙori.
Eh, tunda ya san haƙorin nasa rubabbu ne, kuma ba yadda za a yi ya tauna ƙashi. In kuma ya tashi tauna ƙashi, sai dai ya tauna a hankali, sai ya jiƙa ƙashin ya ɗan jiƙu, ya ɗan tattauna a hankali.
To shi wannan wani sako yake aikewa shi?
Wato saƙon da yake aikawa abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori, in ji malam Bahaushe. Kaga ana misali.
To ba sai ya liƙa ba.
To ana misali, kaga wato idan ka san lalle abu ya fi ƙarfinka, sai dai ka bi shi sannu da hankali. Eh.
To ko shine mata ke cewa idan baki da gashin wance.
Yawwa, baki kisan wance.
Baki wance.
Kaga? Yawwa, abin kenan. Kaga
In abu ya yi ƙarfinka.
In haɗa ya ƙarfinka, waɗanda ya fi ƙarfinka, sai ka maida shi wasa. Don in abu in ka ga alal misali mutum ne yana tafiya da yaron shi, ko kuma yaron shi ya je makaranta, ko wani an aike shi ya dawo a guje, ya ce wani ƙato can ya ƙwace mar kuɗi. Baban yana huci, yana abin nan, ya ce mu je mun ga kowa ne ne. Yana zuwa sai ga wani shirgegen ƙato. Haba, ai wallahi nan take zai mai da abin dariya, wasa.
Wasa.
Don me? Faɗa ya riga fi ƙarfinsa, sai mai da abin wasa. Kaka kuma haka zalika akan ce ban sa aka ba wani ji ɓarawon hula, ko kuma a ce ɓarawon kakaki ba da damun busa shi, da dai sauransu.
Kaga kamar wani sako su annan ban sa aka ba?
Ban sa aka ba, to wato bai riga ma ya gwada ba, bai ma riga ya gwada ba, balle ma ya taya shi. Saboda haka me ke suna, a bar kaza cikin gashin ta, a ruhe ma asiri, ga hulan ku nan, bai riga ya sa ma aka ba. Ma'ana kenan, wato in ma da kwai wani aibi da ne yi, bai riga ya aiwatar ba. Saboda haka yana abin roƙon da yake musu a rufa mashi asiri.
To shi mai kakaki bai busa
shi kuma mai barawon kakaki ba da damar busa shi. To kakaki dai an danganta shi da sarauta, gidan sarauta. To ba inda za a yi in ya saci ma kakakin, ina zai busa shi? A ce waye ake shi, ina ya samo shi? To kaga tonon silili kenan, zai tona kansa Ko ya sato shi bai busuwa.
Ko ka sato shi bai busuwa.
Kuma haka zalika akwai wani karin magana mai ban dariya wanda yake kuma aka ce ba kinta jama'a, an ci da ɓarawo gudu, sai amsa ya ce har kayan. Wato shi ma ba ma gudun ba, shi kayan ma ta kayan ma yake in zai tsirar da kayan. Akwai karin magana yana da gaskiya, yana da kyau sosai, saboda Wa'ansu abubuwan da ya kamata ka ci ko minti 2 ko minti 1 kana faɗa wa mutum, kana bayyana wa mutum.
Kana da dogon bayani.
Kana wani dogon bayani.
Dunkulallen jimloli.
Dunkulallen jimloli kawai.
Sai ka aika saƙo.
Sai ka aikata su. Kaga shi yasa kamar karin magana ba a ƙasar Hausa kaɗai ba, a faɗin duniya, amma a ƙasar Ifriqiya musamman, wato ƙasar Afirka, ya fi tasiri. Saboda me? Saboda bajintan mutanenmu da kuma basira da Allah ya ba su.
Da al'ada.
Da al'ada. Don na yi nazarin harsuna daban-daban da kuma karin magana daban-daban a harsuna daban-daban na faɗin duniya. Ban ga har ila yau ƙasashen da suka yi Ifriqiya, musamman Nigeria, karin magana ba. Eh, gaskiyar magana kenan. Kuma wato kamar yadda shi marubuci, shahararren marubucin nan Chinua Achebe ya faɗa, ya ce, "Proverbs are the oil with which yam is eaten." Wato a taƙaice yana nuna kan cewar karin magana tamkar manja ne wadda abokin tafiyan doya, wannan abinci da daɗin abincin nan kuma mai tare da mai wanda ke da sinadarai da dama masu gina jiki. Don in ka ce ka tauna doya ko kuma ka haɗe doya haka nan kawai, ta yi ka shaƙe, ta shaƙe ma wuya. Amma ka ɗan dangwala shi da manja, sumul kalau za ta yi. To wato yana nufin kan cewar idan wani abu ya ɗan cakuɗe maka, karin magana guda ko biyu ya wadatar, sai a wuce wurin.
Sai ya hidda ma.
Sai hidda da ma'ana abin da kake nufi. Eh.
To ka ƙaro mu wasu karin magana don mu ƙara samun fa'ida.
To wai da kwai wani karin magana, aka ce, "Yaya zawayi, wai watan zawo ya tsaya, gari ba shadda." Kaga wato harka ta ɓaci wa maza kenan, tunda watan zawo ne ya tsaya, garin kuma ba shadda. To ai duk ko ina sai a barbaje da zawo kenan, wanda yake bai kamata ba. To wato idan harka ta caɓe wa mutum kenan, ya rasa ma yadda za a yi amfani da wannan karin magana.
Harka ta rikice.
Eh, ko kuma a ce, "Rufa mini asiri, wai an fidda wando ta ka." To kaga hankali ma ba zai ɗauka ba, ta yaya za a hidda wando ta ka? Wato abubuwa sun caɓe wa mutumin kenan, ya rasa yadda za a yi. Akan amfani da wannan irin karin magana. Ko kuma akan ce, "Wanda duk ruwa ya ja, ko takobi aka miƙa masa sai kama." Kaga takobi dai dama da hagu duk kaifi ne, kayan kaifi ne. Amma saboda shi tunaninsa kawai yadda zai tsira daga wannan kada ruwa ya ja shi, sai daho takobin, bai ki ba, alabashi in ma takobin zai yanka mara hannu, hannu jina-jina, ya dai samu ya tsere. To kaga wato ya samu dai
Ya tsira da rayuwar shi.
Ya Yawwa.
Ƙara ka yanke da ruwa ya halaka kawai.
Kuma haka zalika akan ce, "Ba girin girin ba," ya ce, "kai dai ta mai." Wato biyan buƙata a taƙaice kuma akan fassara shi da biyan buƙata ya fi duk wani dogon buri. Tunda kaga kuma Malam Bahaushe ce, ba girin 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 ba.
Girin ba. Ta yi mai.
Me yake suna? Tsomin kilishi ba fankan fankan ba shine kilishi ba, shine kilishi ba, illa tsomin aya.
Tsomi.
Idan kilishi na da faɗi, ko da ya kai faɗin tire, in ba In ba aya kayan haɗi, yadda ka san kana tauna dussa haka zaka ji.
Kayan haɗi.
To kaga so akwai karin maganganu
Wato ba girin girin ba ta yi mai, kada a yi ta ɗauki, a yi ta ɗauki
yawwa. To kaga kuma buƙata a ɓada goma tara bata gyaru ba, kaga.
To kamar akwai wata karin wani a cewa idan baka san gari ba, saurari da
Saurare duka. Al misali, mutum ne yana cikin tahiya ko kuma ya bata, wato ya bata cikin daji, sai bai san gari ba, bai san ta ina ne fuskan gari ba. To idan dai yana sauraro, kasan a zamanin da babu hayaniya na motoci da sauransu, saboda haka ko ina kusan tsit yake. In kana cikin tahiya a lokacin da muke yara, ko da baka san gari ba, idan kana cikin tahiya cikin jeji, ko da kayan makuwa ne, to idan ka saurara sosai, za ka ji wani gida Ko nisansa ana daka, kuma za ka ji wannan dakan, to sai ka karkata akalaka zuwa wannan wurin, to zai kai ka har ga hanya ko kuma cikin bainar jama'a.
Shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna da Malam Abdul Fatah Adediran, masanin harshen Hausa da kuma karin magana. Yanzu kuma kafin shirin ci gaba, ku dakace mu, muna dawowa. To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyata ne ke gabatar da wannan shirya a daidai wannan rana ta Juma'a. Kuma kai tsaye a cikin ɗakin namu muna tare da Malam Abdulfatah Adediran, wanda masana harshen Hausa ne kuma wato da karin magana. Malam Abdulfatah, muna maka barka da dawowa a cikin
Sanuka dai jama'a, barkamu da.
To kai tsaye dai kafin mu tafi muna tattauna kan wasu kan karin magana da ma'anonin shi. Akwai wasu da za ka ƙara mu daga cikin?
Da kuma wasu da dama. Al misali aka ce hanya ta fi gata, wato samu ya fi iyawa. Ko da kana da hanya, ko da kana da gata, in baka da hanya duk aikin banza ne. Kaga?
To karin magana ya fassara karin magana.
Eh, na'am, sosai.
Shi ma samu ya iya da ai karin
samu ya fi yawa yawa hawan dokin mace, shi ma karin magana ne. A wani lokacin sai kaga wani karin magana sai fasara wani karin magana. Eh, kamar aka ce hanzarin kaɗa miya wai dawa a rumbu. To ka je ka wato ana nihin kan cewar dawa a rumbu, komai bi ake daki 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 daki.
Hanzarin kaɗa miya Wato an yi riga malam masallaci.
Kada a riga malam zuwa masallaci. Kaga saboda haka komai na duniya na rayuwa daki daki ne, bi da bi ne, sai a haƙuri a bi yadda ya kamata. Ba ka je kana kaɗa miya ba dawa na can rumbu, ba ma riga an sauko da shi ba, a sarrafa shi ba, ba a saka ba, ba a komai ba, ba ma kai niƙa ba, balle a ca ta kaɗe shi a tuwo.
ba a kai niƙa To amma ba a cewa nan kamar kan da garki ne saboda miya ta zama radi kayan.
Ina wani mutum, ai komai daki daki ne kamar da na faɗa ma yau babu komai daki daki ake bi. In kuma aka bi daki ɗakin, rashin bin daki ɗakin ne shi ya jawo matsalolin da ƙasashenmu suka tsinci kawunansu. Saboda mai yara matasa yanzu ba sa ƙaunar su aiki aikin wahala, illa su kawai su samu kuɗi ta kowane fanni.
Rana ɗaya.
To rana ɗaya. Kaga ba za a shi yasa ba zaman lahiya.
An fi martaba samun kuɗin kai tsaye aikin da
na'am sosai sosai. Kuma har ila yau an fi martaba samun kuɗin fiye da ma ta wani hali ka samu kuɗin. Don in ban manta ba, lokacin da nake saurayi na fara aiki, ina amsa albashi, na je na sayo garmaho irin mai kama akwatin nan 3 in 1 stereo. Na sayo shi, kawuna yana zuwa ya gan shi a cikin gida, ya ce nawa wannan? Aka ce nawa ne. Ya ce maza in maida shi. Wallahi ko uffan ban ce ba, dole na mayar na karɓar kuɗi na. Kaga ko ina aiki, ba wai bana aiki ba, amma a wannan lokacin ladabi da biyayya mutane suna yi ba ko tantama.
Saboda ana girmama na gaba.
Sosai sosai. Haka zalika mahaifina Alhaji rai, ko da kaninsa ya rasu a gida a can ƙauye, a can jihar Ogun, lokacin ba wannan waya tafi da gidanka, sai na buga mar waya na ce ga nan taho an Allah da gobe, na riga na yi markaɗe, na ma soya markaɗen kayan miyan komai da komai. Wallahi ufan yana buɗe baki ya ce kakka zo. Billahi lazim la ilaha illallah, har Allah ya mai rasuwa, Allah jikan rai, ban tambaye shi me yasa ya ce kada na zo ba. Don me? Allah ya riga nuna mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga nuna mana kan cewar zaman mu da iyaye, yi na yi, bari na bari, shikenan. Amma yaran yanzu in kana faɗa wa wani yaron ma sai ce a dalilin mu zaka rayuwa ta ce da yadda na ga dama za ni. To shi yasa kuma ba a samun zaman lafiya sosai. Ba ko ina ake wannan abin ba, amma akasari abubuwan da ke jawo mana matsaloli kenan a ƙasa.
Ba gani kamar zamani ne ya zo yanzu an samu ƙarin wayewa wanda su iyaye ba san da irin yadda zamani ke tafiya.
Yo, Zamani iyaye ma suna da laifinsu. Saboda ana cewa Banda 'ya'yan karan kansu.
Ko banda 'ya'yan su kansu. To an samu iyayen zamani kenan.
An samu iyayen zamani suna cewa an ci gaba. Ci gaban Mai gina rijiya ne yana daɗa nutsewa, yana cewa yana ci gaba.
Mai gina rijiya.
Saboda me? In ka lura Shekaru kusan 30 da suka wuce, ƙasar Amurka, ƙasar Turai, wallahi sukan turo da yaransu misalin shekara 8 zuwa shekara 12 su zo Afirka, musamman East Africa, su Kenya, Uganda har Nigeria, su zo su yi karatu, su koyi kuma darussa da dama da kuma al'adunmu.
Ladabi da
Da ladabi da biyayya, saboda su can sun rasa shi, sun rasa shi. Suna ƙaunar, suna matukan kwaɗayin yadda
Tarbiyyar yara.
Tarbiyyar yara yake a Afirka. Amma mu kuma ga mu ne da abin da ake so, amma mu ya da abin da ake ƙauna din, mun je muna
Mun aje al'adu da ɗabi'un.
Mun saki reshe, mun kama ganye, kaga.
Abin da ya halakar da su yanzu su muka kamo.
Shi muka kamo, muka ce lallai shi muke so, wanda yake bai kamata ba. Saboda haka mu karan kanmu iyaye da yara ya kamata mu kanmu gargaɗi, mu kanmu nasiha, mu bi hanya. To kaga misali aka ce haram giya a gidan liman. Kowa ya san wannan dai, liman dai bai kamata ya sha giya ba. Saboda haka haramtacce ne a ga giya ko da ɗigo guda ne a gidan limami.
To amma shi wani sako ke ita haram giya a gidan?
Wato ana ni abin da ake nufi a nan shine kan cewar kan ma ka kuskura kai tunanin wani banzan abu tare da mumini.
Wani.
Kan ma ka kuskura ma Yawa, saboda haka zalika kuma aka ce haram wai in garma a gidan talaka, don talaka
Saboda ya zarta. Ina shi ina in garmar doki.
Ina shi in garmar doki. Aka ce tambarin talaka cikinsa, shi dai ya dan cika cikinsa, shi kenan ya kwance sa.
Kamar yanzu
Ina ma ya samu ya cika cikin, balle har ya samu abinci da zai baiwa doki.
Haram in garma a gidan
In garma a gidan talaka.
Kamar yanzu a ce haram kenan jib gidan talaka.
To kaga.
Na talaka ke da kuɗin sayan mota miliyan 100.
Wallahi lashi ko. Kaga aka ce kuma haila yau, ko ana dakawa a turmi, majebaɗi sai ya je.
Ko ana dakawa
Eh, a turmi, wato zakaran daga Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi.
To Malam Abdul Fatah, ni abin da ke kara buɗe man kai, tunda ba zai kulle man kai ba, sai ga wani karin magana ya zo ya faɗaɗa, ya buɗe, ya fassara wani karin magana.
Na'am. Na'am.
Me yasa harshen Hausa ke da wannan?
Eh, harshen Hausa kulli yaumin Malam Bahaushe Allah ya bashi basiran na musamman. Ko da yaushe, a ko da yaushe tunani yake yadda rayuwa za ta kasance da kyau. Saboda haka wani lokacin wani karin maganan ma sai kaga kuma ya buge wani karin magana, wani karin magana kuma sai ya fassara wani karin magana. Haka ake ta tahiya. Don me? Don yana nuni kan cewar al'umma ba zama jibge suke ba kamar kara. Ko da yaushe ana tunani, ko na tunanin ya adadin basiran da Allah ya bashi, sai zakulo magana, sai zama karin magana. Wani karin magana sai fassara wani karin magana, wani karin magana kuma sai kushe wani karin magana.
Amma me yasa kuma in magana ci gaba ne sai ka ji ana kullun ƙasa Hausa ita aka bari baya, ko an bar ƙasa Hausa, amma kuma ga yadda magana da yare harshen mai faɗi ne kuma wanda ya bunƙasa, bai kusan za a ce duk abin da ake buƙata a harshe yana da shi.
Kaga sakacinmu ne na mutanenmu na arewa musamman, gaskiya magana kenan, mu faɗa wa kanmu gaskiya, don gaskiya ɗaci ke gare ta, amma kuma ɗacinta gara mu faɗa wa juna. Sakacinmu ne na mutanenmu na arewa, don mai Malam Bahaushe yana da al'adu, yana da ɗabi'u masu kyau tun kafin ma, kamar yadda na faɗa ma, tun kafin ma zuwan Turawa aka samu Malam Bahaushe ya yi kere-kere, ya yi dukanci, ya yi aikace-aikace da dama.
Duk inda rayuwa ta fuskanta ya shirin shi.
Duk inda rayuwa ta fuskanta yana kan gaba. Alal misali, zan faɗa ma shekaru kusan 56 da suka wuce, ba zan manta ba, muna yara a nan Huntuwa, jihar Katsina yanzu. Turawa sai su zo kore da sauransu su saya, su maida su can Turai, sai su duba, su yi nazarin zane-zanen da aka yi a cikin wayannan koren, sai su nemi kamar tama ko kuma abin nan, ko zinari da sauransu su yi da shi, su maido mana kuma mu saya da tsada, ɗimbin tsada, kuma alhalin daga gare mu aka ɗauki wannan basira.
Zinari ko gwal.
Haka zalika in ka tuna a zamanin kakanninmu da iyayenmu, akwai wani saƙi, wani kayan saƙi da ake sawa gwado. To gwadon nan nauyi ke gare shi, babban rigansa wallahi in ka sanya cikin minti 2 ka fara haɗa zufa ko mun sanyi.
To su Turawan da suka zo suka ga irin haɗin gwadannan, suka ɗauka samfuri, suka kai Turai, suka yi nazarinsa, suka sauya mai tsari. Saboda haka kaga sakacinmu ne ya yi yawa, gaskiyar magana kenan. Ya kamata mu mutunta karan kanmu, kuma mu mutunta yarenmu, mu mutunta kuma harsunanmu. Sai ka ga Malam Bahaushe da Malam Bayarabe da kai haɗe da ma Inyamurai, ban fi da kowa ba, sai ka ga don yaro yana yarensa a gida sai a ce kai shiru, kai man Turanci. Turancin nan ko an so ko an ki zai koya a makaranta. Wannan yarensa da Allah ya bashi, a raya shi. Shi yasa ka ga yanzu yaren Hausa yana neman
haɗe duka yare.
Haɗe sauran abin, kuma Turanci har ila yau da Mandarin, wato yaren China kenan, suna neman su haɗe kuma yaren Hausa, wanda yake bai kamata ba. Kan mu yi wannan sakacin, kan mu bar su. Don me? Yanzu abin kunya ne ka ga Bature ya zo ƙasar Hausa, ya koyi Hausa, ya samu digirgir har PhD, ya koma can Oxford ko ina ne, kuma ya je yana koyar da Hausawanmu wai yaransu, wanda bai kamata ba.
Ɗan Chinese ko Bature sai ya ringa shi ke koya Turai Hausa.
Wallahi Hausa bai kamata ba, gaskiya magana kenan.
Saboda sakakinmu na rashin ba da
sakacin na'am, na rashin baiwa yaran mu fifiko da kuma
rashin inganta, to wannan rashin inganta ilimin ne baki ɗaya.
Sosai kam, sosai kam. Saboda haka muna kira ga masana'antar koyon ilimi, wato ilimi, da shi minista musamman, don Allah a dibi wannan lamarin. Gaskiya a sauya. Ya kamata da a tsarin karatun secondary, wato makarantu na gaba da primary kenan, da an tilasta wa yara in za ka yi WAEC ko NECO dole ka zaɓi akalla harshe guda cikin harsuna uku da suka fifiko a Najeriya, wato harshen Hausa, Yarbanci da kuma Inyamuranci. Amma sai aka waye gari kuma an yi watsi da wannan shirin. Ai waɗanda suka tara wannan shirin, wanda suka samar da wannan shirin, ai suna da manufa, kyakkyawar manufa domin ciyar da harsunan mu gaba, domin harsunan mu ana neman a maida su saniyar ware, ana neman ma a duk kufar da su gaba ɗaya gaba ɗaya ma duniya ma ta manta da wayannan yaran, wanda yake bai kamata ba.
Da kwai abin da suka hanga. To amma ba ka gani kila kamar tarihi ne na wato influence na irin wannan social media, wayoyi da suka zo na hannu suke nema duka idanun yaran mu yanzu ya ɗauke daga al'adun da suka gada kaka da kakanni, sun koma suna koyon wannan, su kuma wannan gaya kullum su cin sace tunanin mu suke.
Na'am, wato shi social media ɗin nan gaskiya yana da amfani, amma wallahi illarsa ya yi amfanin yawa.
Haɗarin shi.
Gaskiya haɗarinsa ya yi amfanin yawa. Kamar yadda ka faɗi ne, duk wa'annan abubuwan da hankali ma bai ɗauka, wasu abubuwan ma, abubuwan da suke sun saba al'adunmu da sauransu, sai ka su ne ake yadawa a kuma su ne kuma yara Su ne kuma yara suke bi.
Kuma su ne banda yaɗawa, su ne abin koyi.
Kuma banda haka, jita-jita da ƙarairayi, sai ka ga wasu bloggers din suna yadawa a abin nan mai a wannan na'urar Social media don su samu kuɗi.
Social media ɗin.
Wato an yi mai da hankali ga samun kuɗi ta ko wani hali.
Wato har ma ƙirƙirar ƙarya da ake da rayuwar
Shi ne ce jita-jita, ƙarairayi da sauransu, kaga wanda bai kamata ba. Kuma har ila yau mutanenmu, musamman iyaye da kuma wato malamai, wala malaman gargajiya ne, wala malaman addini, wala malaman makaranta, don Allah mu mai da hankali kan wannan artificial intelligence aka kirkiro yanzu. Sai ka ga an Na sai ka ga an kirkiro ma wani abu wanda ke ba gaskiya ba ne ba, amma sai kana ganin sa kamar gaskiya ne.
Mu koye shi ko kuma san abin da yake
Kaga
Shine ake ce mai ƙirƙirarriyar basira.
Na'am.
Shine ake ce mai
Kirkirar basira. Ya kamata mu mai da hankali, mu yi nazarin wani abubuwan, mu yi takatsantsan da amfani da su.
To Malam ka ce ka fara nazari akan karin magana kusan shekaru 40 da suka wuce. Me yasa ka ɗauki kuɗin shekara 40 kana nazari kan karin magana? Me ya ja hankalinka ko me kake so ka isar da shi?
Kaga al misali, shi karin magana, kamar yadda muka waɗi, yana da muhimmanci sosai. A zamanin da, lokacin da muke tasowa muna yara, babban mutum, malami da sauransu, da ƙyar ka samu ya ma magana kamar sakin layi guda Ba tare da ya saka ko da Karin magana ɗaya ko biyu ba.
Karin magana. In dai za a ɗan yi zance.
Inda za a ɗan zance, za a ɗan tura karin magana ko habaici da sauransu.
To dole sai an sako karin magana.
Amma wannan abun Ya fara yana kawowa wanda yake bai kamata ba. Shi yasa na tashi wannan nazarin tun 1978 da ke wannan binciken, kuma binciken har ila yau ba wai karewa yake ba, amma ina neman cikin yardan Allah in takaita su a yadda suke ɗin nan kusan 3,800, in Allah da samun wallafa su.
To su wa'annan karin magana su ne ka kiyaye ko iyakarsa kenan duka a harshen Hausa babu?
Su ne na kiyaye, su ne kuma cikin su ma har ila yau akwai wanda na kirkiro da karan kaina, saboda mai basira ne da Allah ya baiwa iyayenmu, kakanninmu suka yi wa'annan karin maganganu. Mu ma haka zalika muna iya kirkira karin magana ɗaya ko biyu, kuma ka aiki da saƙon da ake buƙata.
Ƙirƙira. Kuma su aiki da saƙon da ake so.
Kaga shi yasa cikin yardan Allah na sanya rai cikin wannan shekarar da za mu shiga da yardan zatin Rahman Allah samu na da rai, in Allah da in samu wallafa shi, don suna da su kusan 380,000.
Su wa'annan. To amma harshe na da faɗi da kuma ma'anoni daban-daban, me yasa ka zaɓi ɓangaren karin magana?
Eh, kaga abin da yasa na zaɓi ɓangaren karin magana na Hausa, musamman a ƙasar Hausa aka haife ni, a nan aka raine ni, nan na girma, nan na karatu. Bacin haka na lura kan cewar Malam Bahaushe yana da sauƙin kai ainin, ba batun abin nan ba. Malam Bahaushe yana da mutunci, mutuncin ya san mutuncin kansa, ya san mutuncin jama'a, kuma yana karrama mutane iya adadi.
Da karramawa.
Sai idan kayan mai wani abin da ya saba mai ne ko kuma ya bata mai rai, kuma kafin ma ya bata rai ɗin nan sai ya nuna ma, sai ya nemi cin gyaran ka, amma in ka ki to sai ka haɗu da hushinsa.
Shi ma zai gwada.
An misali, ina lokacin da nake tasowa akwai wani mai gidana, ya rasu yanzu kusan shekaru 40 da suka wuce. To Bayarabe ne, amma Hausa ko jakin Kano albarka. Ya wallafa wani littafi a lokacin muna amfani da shillings, pound and shillings. To ya ce, "Koyi Hausa don ka ji daɗin Bahaushe." Kaga wannan yana ƙunshi da ma'anoni daban-daban. Wato Malam Bahaushe idan ka iya Harshen, ka ji yarensa, ka iya harshensa, to wallahi wani abu ma zai saka ma ba tare da abin nan ba an kai rana ba.
Ji yarensa.
Saboda haka na ce to lalle lalle idan muna neman haɗin kan ƙasar nan, to wannan karin magana cikin harshen Hausa kuma da fassara shi ya adadi daidai gwargwadon fahimta na zai amfani sosai, zai amfani mutane ba yara.
Malam kana kana jin Kana jin Yarbanci, su ma suna da irin karin magana kamar da
Sosai, karin magana da nake da su a Yarbanci sun kusa 4,000.
Sun ma zarta wanda kake da su a
Ya sun zarta wanda nake abu nan. Don kaga an misali, kamar da na faɗa ma, a ƙasar Hausa aka fi ni, a nan aka ni, amma Allah ba ni baiwa na harsuna daban-daban. Ni karan kaina na koya kaina Hausa, Yarbanci, ba wanda ya koya min. Ina faɗi tashi, na faɗi tashi a gyara min da sauransu har na zo na abu nan. Kuma na akalla littattafan Yarbanci da na karanta, wallahi ba alfahari ba, batun alfahari ba, sun fi 2,000 littattafan Yarbanci daban-daban.
Na Yarbanci wanda aka da harafin.
Daban-daban, na'am, wanda yake a kusan shekarar 1983 da nake koyarwa a can wani makaranta, Ijebu Girls Grammar School a Ojo, a jihar Ogun. To su yaran sun ɗauka ni Bahaushe ne don sunana Abdulfatah Abdulrahim. Kaga to sai na saka wannan adadin saboda me? Lokacin da nake jami'a a nan Bayero University, 78 zuwa 82, abokanai na Hausawa suka ce ni Bahaushe ne. Na ce, "Ni ba Bahaushe ba ne ba, haushi na ji na koyi yaran."
Ba Bahaushe bane, haushi ka
Yawwa, haushi na ji na koyi yaran. Don da dan Allah lokacin da nake secondary, JSS Funtuwa, na tashi da A3 a WAEC ɗina
A Hausa?
Na Hausa, yayin da mafiya Hausawa ma wanda aka haifa cikin ƙasar Hausa, wanda kuma Hausawa ne gaba da baya uzul, sun haɗe wannan yaran har suke cewa wannan ƙwaron ina.
Wanda aka haifa
Na ce ku bari kawai, na gaba yayi gaba, na baya sai labari. To kaga an misali, kamar yadda nake faɗa ma, lokacin nake jami'a suka yawancin abokanai na suka ce ni Bahaushe ne, na Yarba ne can. Komai da dalilinsa, Allah Ubangiji baya taɓa yin kuskure.
To kuna nihin ku faɗa mun kan cewa kusan kuna ganin ya yi kuskure ne da ya halicce ni Bayarabe? Inda ya so ya halicce ni Bahaushe, zai halicce ni Bahaushe. Me nike neman nuna musu haka a nan shine kan cewar mu manta da duk wani bambance-bambance na launin fata ko na addini ko kuma na yare.
Mu rungumi zaman da Allah ya haɗa.
Mu rungumi Zaman da Allah ya haɗa mu. Allah ya haɗa mu Najeriya ma da Allah ya haɗa mu, Allah ya haɗa mu da manufa, kyakkyawar manufa. Sai dai yawancin lokuta ba mu da shugabanni adalai, ba mu da shugabanni waɗanda suka san ciwon kansu, ba mu da yawanci shugabanni waɗanda suke hangen nesa.
Wanda za su haɗa wannan mutuncin.
Inda ba don haka ba, abubuwan ma'adinai na ƙasa da kuma mutane masu ƙwaƙwalwa, masu ilimi da Allah ya wadata mu da su a ƙasar nan, wallahi da ya kamata ƙasashen duniya masu rinka zuwa Najeriya suna koyon darasi. Haka zalika in ma batun kuɗi ne, bai kamata a ce ƙasar nan mu je mu haura ƙasashen waje ko Asusun Lamunin Duniya da sauransu muna neman rance ba, saboda Allah ya wadata mu da komai.
Kan yanayin zamantakewa.
Amma shugabancin ne kuma muna roƙon Allah ya ba mu shugabanni ƙwararru kuma wanda suka san ciwon kansu kuma masu hangen nesa, wanda za su tsaya su yi aiki tukuru tsakaninsu da Allah don jama'a su ji daɗi.
Malam Fata, ka ce yaren Yarbanci ma na da karin magana.
Na'am, sosai.
Da kamar iri ɗaya ne yadda Malam Bahaushe matakan da bi ya haɗa karin magana shi kuma na Yarbanci.
Sosai. Zahir kusan matakan su ɗaya.
Kuma suna To za ka iya yi mamu da Yarbancin guda uku kuma ka ba mu ma'anonin su?
Eh, to aka ce al misali, aka ce ọmọ ẹni ò ṣìdí bẹ̀bẹ̀rẹ̀ ká fìlẹ̀kẹ̀ sídìí ọmọ ẹlòmíràn. Wato ba za ka ce don ɗiyarka tana da manyan duwawu ba, saboda haka me yake suna jigida ba zai mata kyau ba. A'a, ai naka Malam Bahaushe ce so duka so ne, amma son kai yafi. Dole ka so naka, in baka so naka ba kuwa, to wa zai so shi? Kaga shine ma'anarsa.
Ma'ana.
Ana misali, dan aka ce kuma àtòkèrè ni olójú jíjìn tí mú ẹkún sun, wato mutumin da ke da zurfin ido, idan zai kuka to tun daga nesa ya kamata ya fara kuka, tun ma kayan ya iso ga kusa da jama'a.
Tun kafin lokacin kukan
Yawwa, tun kayan ma lokacin kukan abin kukan ya zo.
Don a ga ƙwalla kenan.
Yawwa, sai ka gane.
Na'am.
Kuma har ila yau aka ce fìlà tó bá ju orí lọ, etí á dá dúró. Ma'anarsa hulan da ya yi ƙarfin kai, wato ya fi Ya fi kanka, to ko da ka sa shi ba zai rufe maka huska ba, kunnuwan nan za su tare shi.
Hular da ya fi kanka. Wato shi ma wannan idan abu ya fi ƙarfin ka kenan.
Idan abu ya yi ƙarfin ka, kaga sai ka amfani da irin wannan karin magana.
Wato ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Yawwa, ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Yawwa, ka ba yadda za yi ka zuba ruwa cikin kwando.
To Malam Fata, Larabci shi ma kana jin Larabci?
Aikin banza ne. A No, ba na sama sama kawai, ba na jin Larabci sosai.
Sama sama. To akwai wasu karin magana da ka kiyaye da Larabcin koko dai baka kiyaye?
A gaskiya ban ba karin magana da abin da Larabci.
To banda Hausa, banda Yarbanci ba wani
Da Yarbanci da Hausa su kenan na tsaya. Sai kuma Turanci binciken da na yi din ma, Turancin ba su da isassun karin magana da za a zo a ce ma Na zo a ga suna da su, amma ba da yawa ba.
Wanda suke aiki da saƙo. To Malam Wata, ga yanzu me yasa yara kamar duk wanda za ko mu ɗin nan yanzu karin magana ba da yawa muka kiyaye ba. In baccin da baki ko dan mun zanna ƙauye mun ji irin wannan da mu kanmu da ba mu iya ba. Ya ke gani me hakan zai haifar, ganin cewa duk yara yanzu da suka taso ƙasar Hausa ba su da ido kan abin da ya shafi karin magana?
Ai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa na fara wannan binciken tun shekarar 1978, saboda na lura kan cewar yawancinmu matasa, wani ma ka buga kai mai karin magana bai ma san inda aka nufa ba, bai san inda aka dosa ba, bai san ma'anarsa ba, don bai ma taɓa jinsa ba. To amma mu da yake da dan Allah, kamar yadda na faɗa ma, na yi karance-karance, na yi bincike da dama a kan binciken karin maganan nan ma, har na je wasu ƙauyuka wa'inda suke domin takanas ta Kano domin in ji karin magana da sauransu a bakin tsaffi da sauransu. Kaga saboda Malam Bahaushe ce a bakin tsoho goro kan tsufa. To shi tsoho ya ga jiya, ya ga yau, basirarsa ba za ka taɓa haɗa da na matashi ba.
Ya samu natsuwa.
Yawa, ya samu natsuwa, ya kiyaye abubuwa, ya ga yadda abubuwa, ya koyi darussa da dama wanda yake shi yasa Malam Bahaushe kan ce abinda babba ya hanga, ko yaro ya hau bene Ko Rimi ba zai gani ba, saboda abubuwa da dama ya riga ya gani, wasu ma sun faru gare shi, ya ɗau darasi, ko kuma kusa da shi da sauransu, ya ɗau darussa da dama.
Ko kusa da shi
Saboda haka ya san yadda za a kiyaye abubuwa. Idan abu na tahe, ko da yaro bai sani ba, sai ya gargaɗe shi, to wani kaza, abu kaza fa ga illarsa, abu kaza ga abin da ka iya faruwa, sai ka kiyaye.
Malam Fata, lokaci ya tafi. Cikin minti 1 da ko wani sako da kake so ka aiki da shi ga al'ummar da ke kallon mu yanzu haka?
Na'am. Wato jama'a, saƙon da ke son na isar da mutane, al'umma gabaki ɗaya, shine kan cewar don Allah mu daina wa yaranmu ko kuma harsunanmu kamun sakainan kashi. Saboda me? Idan ka zagaya faɗin duniyar nan, in ka je India, in ka je Russia, in ka je Germany, duk wa'in ƙasashen sai ka fara koyon, har China, sai ka fara koyon yarensu ko da na wata 3 ne kahin ka fara karatu. Saboda me? Saboda yawancin rubuce-rubucen da aka yi da sauransu da yarensa aka yi, kuma duk yaren da aka koya mashi darussa da yarensa sun fi shiga, sun fi ma'ana a kwakwalwarsa, sun fi shiga, ya fi ganewa, basiransa za su buɗu. Alal misali, mu musulmai da Allah ya ba mu basiran, kuma Allah ya yi mu musulmai, sauran Allah ba su basira, ko ba haka ba? Amma musamman musulmai, za ka ga idan kana yawan karatun Ƙur'ani, wallahi yana faɗaɗa ma ƙwaƙwalwa. Saboda mu yare ne wanda ka gane, ka fahimta, wanda kuma Allah Ubangiji ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga wa'ansu abubuwa lokacin da ka zo karatun jarabawa ko wani abin nan, sai ka ga kawai
kana ta rubuta,
kana ta halbawa kawai Saboda ilimin da ka abin nan.
saboda ilimin.
Saboda haka ya kamata, bai kamata ya zamanto iyaye, musamman mu iyaye, mu daina yi wa yaran mu faɗa ko kuma dukansu idan suka yi yaran mu a cikin gida, ko kuma suna tare da abokanai suna yaran mu. Don mi yaran nan naka fa kai tutiya da shi, ya kamata kai tutiya da shi, ya zamanto abin dogaro gare ka.
To a madadin shi Malam Abdulfatah Adediran, masanin harshen Hausa da kuma karin magana da muka kasance shi a cikin wannan shiri, ni Yahaya Hassan Iyatawa da na jagoranci wannan shiri ke cewa ku dakace mu, za mu je ga ɓangaren mu na kanin jaridu, ina dawowa.